أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ikonsa ne da ƙaddarawansa ya sake bamu dama wajen halartar wannan majalisi mai albarka, kamar yadda muka faro cikin satin da ya gabata, kuma lokaci ya yi mana halin nasa. Yanzu kuma da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, gashi ya ara mana rai tare da lafiyan da za mu zo mu yi ɗora akan darasin da muka faro a wancan sati da yardar Allah. ‘Yar uwa, in ba mu manta ba dai, mun tsaya ne a cikin bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗawa, ya ba su labari, ba zai ba su labari da matattaki mafi alkhairin mataye a gidan aljanna ba. Kun ga ya ce mafi alkhairi, an kawo siga, ba ma masu alherin ba, mafiya alkhairi. Kuma su kuma suka amsa da cewa haka ne ya manzan Allah, ma'ana muna so ka gaya mana. Kenan idan kina so ki zama daga ciki irin wa'annan matan, to ai ba dama rubutawa aka yi a jikin goshi aka ce ga kawai mai siffa kaza ko mai kaza ba. A'a, sai za a faɗi wasu ayyuka ne wanda dama kin san duniya ne gidan aiki, amma lahira kuma gidan sakamako ne. Kenan duk abin da kake so ka samu a lahira, to kai ne kake yin guzirin kayanka ka aika da shi. Saboda haka a matsayinki na mace wanda ke ce komi na al'ummarki, rayuwarki, rayuwarsu kike so ki inganta, wanda za a fara ingantawan kuma shine abokin zaman. To wannan abokin zaman shine ake so a gaya miki, kamar yadda muka tsaya a wancan sati. Sun ce tabbas suna so. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya fara da maganar so. Kuma ko a kwanakin baya mun ɗan tattaɓa, saboda shi wannan so ɗin kamar dashe ne, yana iya mutuwa, yana iya lalacewa, ana kuma iya tattalinsa a gyara shi. Idan kika yi masa dashe mai kyau, kuma kika kula da bashi ruwa, kuma kika kula da cire masa 'yan ciyayi ko abin da bai da buƙata, kika yi waje da su, to tabbas yabanyanki za ta yi kyau. Kuma kullum rayuwar gidajenmu Zai zama alhamdulillah ana cikin annashuwa a ko da yaushe. Amma yayin da muka zanto ita wannan so ɗin sai muka yi watsi da ita, ta mutu ko ta sukurkuce ko ta lalace ko ta yi sanyi, to shikenan kuma a lokutan ne za a buɗe wa shaiɗan ƙofan matsaloli, shi kuma sai ya ta kawo irin nasa matsalolin. Balle kin san ita zuciya la'ammaratun ne bi kawai, ita zuciya haka take, sai dai wanda Allah ya masa rahama. Amma mafi yawanci ko abu ne sai ka yi zargin ko ka yi zaton kaza ne. Wannan sharrin zuciya kenan. Da haka 'yar uwa, ki yi ƙoƙari ki ga kullum yabanyan gidanki so ɗin nan da Annabi ya faɗa, mata masu so, masu iya nuna soyayya. Ba yadda za a yi ki iya nuna soyayya idan dama ba wai kin san shi ba, kuma idan ba wai kina ƙoƙarin kwatantawa ba. Saboda haka ki zama daga ciki su ne matan aljanna ɗin masu iya nuna soyayya, ba wacce take son zallan mijinta ba. Shi so daban, kuma iya nuna soyayya daban. Nuna soyayya shine ka damu duk da halin da mutum yake ciki, meye yake so, meye baya so, kana kiyayewa akan fuskansa, kuma kana iya bakin ƙoƙari domin ka ga kar ya samu kansa a cikin wani damuwa ko a cikin wani rashin jin daɗi ko wani rashin fahimta daga gare ka ne ko daga waninka. Ina nufin ke ce kika yi sanadin hakan ko kuma a'a, a waje ne aka ɓata masa. To duka ko ma wanne ne, kina da rawar da za ki iya takawa wajen ki ga kin ririta shin, kin kambama shin duk abin da yake so, matuƙar dai abin bai fi ƙarfinki ba, ɓangaren aljihunki ne ko ɓangaren jikinki ne za ki ririta mijinki ko ki bashi naki irin gudumowa ko contribution ɗin da za ki iya mishi, wani taimakon gaggawa da za ki iya masa, duka za ki da muryarki ne ko da hannunki za ki aiki ko ma da menene. Kullum mu riƙa tuna cewa zuciya tana son mai kyautata mata, kuma tana ƙin wanda yake munantawa zuwa gare ta. Kamar yadda zuciyarki ne kina so a kambama ki, a ririta ki, to ke kuma ba ki so ki kambama naki mijin ki ririta ba? Ki tuna hadisan da muka karanta a baya, uwa tana yin nasiha zuwa ga 'yanta a daren aurenta, amma me ta ce mata? Za ki je wajen mutumin da baki san shi ba, bai san ki ba, za ki yi sabo da wanda kaza da kaza. Amma dai a ƙarshe sai ta ce zame masa baiwa kafin ya zama miki bawa. Komai za ki yi, ke ne akan gaba, ke ne za ki nuna masa, saboda ita mace tayan baya ita ce mace, shi kuwa namiji shine kan keke kuma tayan gaba. In ya nuna miki abin da yake so, to ki hoɓɓasa, ki ɗaukaka abin, ki ingiza shi, ki cicciɓa har ya kai wannan matsayin da kuke so a kai ɗin. Kamar yadda na faɗa, ta hanyoyin lallashi da dabarbaru, ba ta hanyar tsiwa ko kuma rashin arziki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mataye da suka iya nuna soyayya kuma waɗanda suke haihuwa, domin shi ne dama cikan buri. Gashi kin iya nuna so, kin cire ma gidanki kowane irin ƙura da dashe da kika yi, kin gyara yabanyan gidanki, sai kuma a samu kin samu 'ya'ya, 'ya'yayen ma kina aihuwa nagartattun 'ya'ya. Cikin wancan hadisin ya gwada cewa Annabi zai yi alfahari da yawanmu ranar tashin kiyama. 'Yar uwa, ki.
Ki sani cewa alfaharin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi da mu al'ummansa, to ke ɗin ma fa kin san meye kike yi, kuma za ki iya reno ko tarbiyyar miji sannan kafin ki fara na 'ya'yansa. Idan baki shirya wa haka ba, babu dalilin yin aure a gare ki, saboda dole sai kin san meye ya kamata ki yi a cikin gidanki, meye manufar auren, me ake so, wani gudunmawa ake so ki bayar wa shi kansa ma tukunna da za ki yi rayuwa da shi, kafin a zo a ce Allah ya fara baki 'ya'ya. Ta yaya za ki yi ki yi rainon abin da baki san su ba? Ya za ki yi ki tarbiyyance su? Marashin abu ya taɓa ba da abin ne? Ba zai taɓa bayarwa ba. Saboda haka ya ke 'yar uwa mai daraja, shi yasa malam mai Ahadari ma ya ce bai halatta ga kowane musulmi ba, kowane irin aiki in dai ibada ne sunan aikin nan, to kar ka yi shi sai ka san meye hukuncin Allah, menene zaman auren, wasu hukunce-hukunce ne akan auren, menene in na yi na samu lada, menene in na yi a matsayin mustahabi na daɗa ƙara wa kaina ayyukan nagarta ne kuma mijina ya daɗa sona, menene wa'anne ne kuma dama wa'anda su kan wajibai ne dole in bayar. To duka ke baki san ko ɗaya ba, ko kuma kin sani ba za ki aiki da shi ba, to ta yaya kike so kuma ki zama yadda kike so ke ɗin za ki samu? Ko kin samu a kansa saboda yana da sauƙin hali da sanyin hali, to irinsa kuma sai ki zo ki samu 'ya'yayen da su kuma ba haka ba. Saboda yaro yana kallon komai, yana iya ƙididdige komai, fahimtar da yake tsakaninku da babansa ya sani, yana kallon komai, yana iya ƙididdigewa, musamman yaranmu na yanzu da wayansu ne suke zuwa tangaran duniya. Wadda aka karki wani yi masa alaye, kin ga sai a samu matsala. Ke baki masa ba, shi kuma sai ya ga ba zai miki ba ke ma. Don me? Saboda ke ma kin saba ma Allah, domin saba masa ɗin dama saban Allah ne. Kin ga kin yi biyu, kin saba wa mijinki, Allah ma kin saba masa, kuma dole ne ki samu 'ya'yan da za su zame miki jarabawa. To saboda gudun kar mu samu kanmu a cikin irin wannan, sai mu riƙa daura halayyanmu, mu riƙa jajircewa, mu jure duk abin da suka ce, matuƙar dai ba wai abin saɓon Allah ba ne, mu yi ƙoƙari mu bi su. Da haka manzan Allah ya ce ita ce wacce ita wannan matan da aka ce mafi alkhairin kenan, wanda in mijinta ya yi fushi, fushin nan kamar yadda na faɗa, ke ce silan jawo fushin, don wani lokacin ke ce a mu'amalanki ne ta yiwu ya faɗa ya faɗa baya son kaza ko kuma yana son kaza, ke kuma Allah ya yi ki kina da careless, ba abin da ya dame ki. Wani ba wai kina yi don ransa ya ɓaci ba ne, wallahi tallahi ni Iblis ne yake mantar kullum kenan, yau ya mantar da ke, gobe ya mantar da ke. Iblis ɗin ma ai ba shi dama kika yi. In dai har za ki tashi da asuba ki sallanki kuma ki azkaranki, kuma ki ci gaba da azkar na cikin yini, ko yaushe kina maimaitawa, harcen ke zama ɗanye ne da ambaton Allah, Iblis ma ba zai samu damar matsowa kusa da ke ba. Amma da yake mu damuwanmu shine duk abin sharholiya ko baragada, to ta nan ne muka fi auki. Sai a ce taɓa kiɗi ne ko taɓa karatu. Kullum in ka zauna a layi ɗaya kan aito akwai matsala. Eh, akwai matsala mana dama a imaninka. Ai dama imaninka kan dole akwai matsala, tunda kai ma ka sani. Domin ba wanda zai yi aikin nagarta bai ji a ransa eh nagarta yake kuma yana jin daɗi ba. Haka kuma in ka zo ɓangaren saɓon, ko da Iblis ɗin ya jajirtar da kai, ka je ka kalli wani wasu shirye-shiryen, ka koma wani ɓangaren, Har ka makara ana ta sheƙewa da dariya kamar ba mu da aikin yi. Domin na imani da Allah, in ba wai kana zaune ne kawai kana kallon wasu abubuwan, a'a, nasihu ne ake ƙara maka, sai ka ji wani nishaɗi yana da shiganka, kana ta istighfari, kana ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwa, kana ta yi, bakinka kuma yana ta ambaton salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma dama lokacin da ka koma ɓangaren shiririta da damuwa, kawai a yi shiririta, ai to dama a nan Iblis ɗin yake. Sai ka ji babu abin da ya fi maka daɗi irin wa'annan tashoshin tarkacen. Ma ya ce miki, to kullum ke kan a tasha ɗaya, ai dai wata rana kan ka ɗan kalla, kai ma in ya fisge ka, ya kaɗan je ɗin, ya ka kalli ɗan wani abun, a'a ɗan wani wasa ne, a'a menene, shikenan. Kaga a lokacin da wala ba za ka iya tunawa wani azkar ba, kai wani ba zikirin da za ka yi. Su kuma dama 'ya'yanka sun fi son irin wannan, saboda dama kana fita su kuma Allah da suna juya tasha, yawwa, a tafi na wancan, a tafi na wannan. In ka dawo haka dai ake ta gwagwarmaya, kana kauto su suna koma, in ba idonka a yi abin da aka so. Wata rana kai ma in ka zo ka samu aka wallahi tsaya ki gani, sai ka dan tsaya kuma ka yi zuru kalla, eh wallahi kuma fa haka ne kan, sai kuma ka dan har ma ka zauna ka kalla. Saboda me? Saboda dan adam tara yake, bai cika 10 ba. Amma dai muna cewa a jajirce wa wanda za ka ƙaru tsakani da Allah, ba wanda za ka je sharholiya ba. Saboda kullum aikinka ai masu kyan kullum fa su ne suke yin baya, su kuma munanan su suke da yawa. Saboda Iblis ko ta wani hanya ya san hanyar da yake yi ya lalata maka rayuwarka, ko ta ina ne, kai ne baka sani ba, amma ta ko ta ina yakan yi ƙoƙari ya ribance ka, ya fisgo ta nan, ko a cikin sallanka sai ya sa maka tunani raka ɗaya kai ko biyu. Shi yasa Annabi ya ce ka cika, in ɗayan kake tunani to ƙaro na biyu, ba shi kenan ba. Fisga ne, ya fisgo wancan, ya fisgo wannan. To da haka yar uwa, ita wannan in mijinta ya yi fushi me yake faruwa? To takan sa hannunta a cikin hannayensa. Kenan ko ita ne ta jawo laifin kamar yadda muka faɗa, ko kuma kawai ta gan shi a cikin damuwa ne. Saboda ai dama yana daga cikin tsarin ya mace, idan mijinta yana cikin damuwa sai ta yi musharaka da shi, ma'ana ta jonu da shi, ta gwada ita ma damuwan ya dame ta fiye da ma tunaninsa. Wani ma har ki ɗan fara hawaye kina ciki, to baka ci abinci bai ce bashi kawai da Allah, sai ke ma ki koma gefe ki rabgaza tagumi. Yaya to yaya dan yi in yi abu, ballantana in ke kika san ke kika jawo matsala. Manzo Allah ya ce tana sanya hannunta ne a cikin nasa, kuma ba za ta yadda ta rintsa idonta ba, ma'ana ba za ta yi bacci ba. Yanzu tsakaninmu da Allah, ko ke kika jawo, ni na jawo, ko ke, nawanmu ne ake samu wai saboda suna cikin sun yi fushi ka kasa rintsa? Wani ma ai kafin ya zo ɗin kin yi baccin, ai da ki baccin ne saboda wani dalili. Ni ba ma don zuwan ga wani ciccikansa ba, in ya ɓata rai yana wani, to gara ma ya zo ya samu na yi bacci na. Balle ya ce wai har ke ki jira shi kin sa hannunki, kamar ki ce ba za ki taɓa ɗanɗana wani abinci ba, sai dai ki kwana da yunwa, in dai ba wai ya yafe miki ya janye wannan fushin ba. To so nawa da a ce cabɗi kuwa irin nasiha nan ana yi a cikin gidan walima, ce ta ita ɗin ma da take faɗa wallahi ba za ta yi ba. To dama Ai kowannenmu ko akan gaskiya ko akan meye ya zo ka faɗe shi, ƙila kuma sai ka samu ko itan ta yi ko itan kar ta yi, wata kuma baiwar Allah za ta iya, ai za ta yi. Saboda haka ina faɗa mana siffan matan da suka fi a gidan aljannan ma shine Annabi ya ce ita idan mijinta ya yi fushi kenan akwai wani abin da ya faru, ko ta saba wa dokar Allah, ko ta bar yara babu kintsi, ko dai akwai wani abin da dai zai sa shi ya yi fushi ko a cikin gidansa. Kuma nawa nawa ake zuwa a samu, kwanuka ne barkatai, gadonsa ne barkatai, komi. Wasu yaran ma ko wando babu a jikinta, namiji ne ko mace. To ko namiji ne yana zubar masa da mutunci, ballantana mace kan ƙwayoyin cututtuka su shige ta ta ko ta ina, sanyi ya addabi miki ya. Kuma a duk da hakan uban yana iya bakin ƙoƙari, sai ki ga ransa yana yawan ɓaci. Ba yana ɓacin rai wai don ta masa wani abu daga ita sai shi ba ne, a'a, yana yawan ɓacin rai ne saboda ta gyara. To amma da yawan mu wallahi sai mu ɗauki wannan bai zame mana izina ba. Ba na son kaza, to na ji, ka yi haƙuri. Wanda take da ƙoƙarin kenan, wanda ba ta shiru ma magana ne, ba magana ake miki ba ko ba magana nake yi ba. In tsakaninki da Allah abin da kika yi kin dace, to ka faɗa ka sake ka faɗa. To ni in ban yi shiru ba kuma yanzu in zo ina magana kuma a ce ban maka daidai ba, a'a, ai yanzu ma baki daidai ba yar uwa. Saboda haka ki sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za ta saka hannunta, ba za ta ɗanɗani wani abu a cikin idonta ba, wai ta yi barci ko ta ɗanɗani wani abinci, to ba za ta yi ba har sai wannan mijin ya yafe mata wannan fushin da ta yi da ita. Sannan kuma hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin dai wai duk dai a gwada mana yaya ne za mu tarairayi abokan zamanmu. Yau ne fa, gobe sai labari. Wata rana zai tafi ya barki ne ko ki tafi ki bar shi. Alhamdulillah, in shi ne ya tafi ya barki, in har kin nemi gafaransa. Idan kuma ke ce kika tafi kika bar shi, to alhamdulillah, ƙila tausayi irin na rai zai iya yafe miki. Ya kalli 'ya'yanki, ya kalli jama'anki, ya kalli tuna wani abin da kika masa na alkhairi, tunda dama ya san mumini baya ƙin mumina 'yar uwarsa. Idan ya ƙi wani abu daga gare ta, dole zai so wani abu daga gare ta. Kenan dama mace ba za ta zama 100% ba, sai dai ta yi ta iya bakin ƙoƙarinta ta nemi cika ɗin. Kar ta ce eh ai dama ita da ƙashin haƙarƙari aka halicce ta, dama dole ba zai, a'a, ki ta iya baki, dama ba za ki taɓa miƙewa akan hanya ba kan. Wata rana za ki daidai ne, wata rana za ki yi kuskure. To amma kuma ba a baki daman ki maƙale da wannan ki ta yin abin da kika so ba. Saboda haka in shi ya riga kika riga, ke kika riga shi, ƙila zai miki addu'a, zai yafe miki. Kin ga za ki samu kyakkyawan tagomashi kenan a gaban Allah. Saboda me? Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum muna ambata shi. Duk matar da ta mutu mijinta kuma ya ce ya yafe mata ko ya yi kaza ko ya ambaci kyawawan halinta, ta shiga aljanna. Saboda haka yar uwa, aljannan nan da ake ta ambatawa, wallahi kin san gaskiya ne. Muna da yaƙini akwai wuta, akwai aljanna, akwai rayuwar kabari barzakhiyya. To wa'annan muke gudu, sai mu bi dokan Allah, domin ba mu da wani mafita. Allah ya kawo mu duniya domin ibadar Allah ne, kuma daga cikin ibadan sanne yanzu muke yi, kuma daga cikin jarabawa ne. Ya ce zai jarrabe mu, ƙila irin naki jarabawan ko irin na ko irin nata. To.
Mu yi ƙoƙari mu ga mun ci jarabawanmu. Yau ɗin ma dai ana gwada min lokaci yayi. Fatar mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana agaji da agajinsa, ya taimake mu kullum. Kar Allah ya bar mu da harsunanmu ko dabarunmu ko wayanmu. Allah ya taimake mu akan abin da Allah da manzansa suke so, kuma mu jajirce da zukatanmu har mu haɗu da Allah lami lafiya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu al-azim li wa lakunna, inna Allaha ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.